Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirrin mallaka. Mun zo muku da babban laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ga dama ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko in ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in dai kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka. In dai kana so ka janyo hankalin budurwarka kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, kana so ka mallake ta saboda ta so ka, ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai auren yarinya za ka yi, ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to bi iznillahi ta'ala sai dai maganar aure, sai dai maganar aure in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko za ka tanadi farar takarda, za ka tanadi tawada. Bayan ka tanade su, sai kuma ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan, to sai ka ciro icen lalle. Wato da ace mutane sun san fa'ida na yin amfani da wani sirri, wani laƙani da itacen lalle.
Wallahi da ba ku yi wasa ba, saboda yawanci in dai kana so ka yi amfani da sirrin mallaka kuma ya maka amfani ka san biyan buƙata kai, to ka riƙa rubuta shi da itace na lalle. Yauwa, to idan ka samo itacen lallen nan, kana dawowa yana ɗanyensa sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Idan ka feƙe shi ya zama alƙalami, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi a jikin farar takarda. Yauwa, to za ka saka kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takarda sai ta zama layi. Idan ta zama layin nan, to za ka bari sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, to za ka zo ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istigfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura a saman carbinka. Bayan ka ɗaura sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin walaƙad hammat bi, walaƙad hammat bi", da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalin ta kanka. To kullum za ka yi wuridin sa 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji guda uku manya sai ka yanka sai ka gasa sai ka raba sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa sai ka tona rami sai ka binne ta. In dai ka yi za ka ga yadda za ta so ka da yardar Allah.